Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan mai albarka. Gida ne mai suna Darul Dalili Foundation TV3. Wato ina muna albishir da wani muhimmin abun da na zo man da shi, wato mai matuƙar amfani sosai, wanda in ka jarraba shi tabbas zai saka farin ciki. Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka amsa mana dukkanin wani abun da muka roƙa zuwa gare ka Allah. Damuwa da muna ciki, ya Allah ka ɗauke mana. Ƙunci da baƙin ciki da ake ciki, ya Allah ka yi mana maganinsa, ka ɗauke mana Allah. Wahalhalu da ake sha na rayuwa, ya Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ya Allah ka yi mana arziki wanda ba yankewa na duniya da lahira, albarka annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah kowa ya tsaya ya fahimta da kyau, in ka ji wannan sirrin ka aikata shi, tabbas in ka aikata shi zai sa ka farin ciki. Musamman sirri ne wanda yake da matuƙar amfani da abubuwa masu ban mamaki guda uku, wato taɓarɓarewar kasuwa, wato neman jama'a, wato neman matsayi. Duk wanda yake da ɗaya daga cikin waɗannan abun, da Allah in ka ji wannan sirrin naka ne, naka ne, naka ne sosai sosai. Da Allah ka ɗauka ka aikata, wallahi za ka yi farin ciki. Wanda al'amuransu suka taɓarɓare, da Allah ya ɗauka ya jarraba ya gani. Za ka ji daɗi kuma rayuwanka za ta gyaru, kuma abubuwan da suka lalace maka Allah zai gyara maka su, jama'a da suka tafi za su dawo, hudodin da ake yi za su ƙaru, kasuwanka za ka samu ci gaba, arzikinka zai hawa, abubuwa duka da ka rasa wallahi Allah zai mayar maka da shi alfama wannan sirrin da muka zo da shi, saboda sirrin ba na wasa ba ne. Wanda kuma kake cikin tafiyar da harkoki na jama'a sai suka tsaya, kamar a ce ana baka contract, ko kuma kana neman jama'a ana baka aiki kana basu a hannunka, ko kuma a ce kai dai kana yawan shiga cikin hudodi na mutane kuma ana yawan baka shugabanci na jama'a, daga baya sai aka yi baya baya da kai, komai ya tsaya maka. Ka aikata wannan sirrin ka gani kawai. Manya-manyan mutanen da kake wa hidima, kake taimakon su da jama'a suna musu ayyuka, kai ma ana sallaman ka a ciki, wallahi za su karu. Waɗanda suka ja baya za su dawo, waɗanda kuma baka san da su ma Allah zai sake kawo maka su. Musamman ga mai neman matsayi, kowane irin matsayi ne da kake ciki, in kun kai ku 100 wallahi kuna neman matsayi, da Allah ka jarraba wannan sirrin, wallahi za ka yi nasara. Sabida in ku 100n nan kuna ciki, kai da kana ganin kaman ba a san ka ɗin nan ba, kaman baka da kowa a sama kuma baka da mai tsaya maka, to in ka jarraba wannan sirrin wallahi bukatan ka zai biya. Sirri ne kuma mai matuƙar sauƙi, amma a tsaya a fahimta da kyau da kyau. Wato sirrin gamji ne ake ɗebowa da yawa, ganyen gamji ƙwara 11, manya-manya ake samu masu girma, wanda yake da kyau, bai huje ba kuma bai yanke ta wani gefe ba, lafiyayye full abunsa. Za a samu ganyen gamji ƙwara 11. Ya ɗibo ganyen gamjin nan ƙwara 11, za a rubuta masa sunan Allah 100 ba ɗaya. Sunan Allah 100 ba ɗaya nan, kowane ganye guda ɗaya za a rubuta mai sunan Allah ƙwara takwas. Kowane ganye guda ɗaya za a rubuta mai sunan Allah guda takwas. Sunan Allah 100 ba ɗaya ne dama, sunan Allah ɗari ba asma'ullahi husna guda 100 ba ɗaya ne. To za a rubuta kowane ganye ɗaya za a rubuta mai sunan Allah ƙwara takwas. Sunan Allah guda takwas za a rubuta kowane ganye guda ɗaya. Za ka ga idan ya kai ƙarshe ka rubuta ganye guda 11, to na 12n za ka ga kawai ya rage maka guda 11. Guda 11 nan da ya rage sai ka sa shi a ganye na 12. Amma wannan ganyen guda 11 kowane zai ɗauki ƙwara takwas takwas. To bayan ka rubuta kowane ƙwara takwas takwas har guda 11, zai rage maka sunan Allah ƙwara 11. To ƙwara 11 nan da ya rage sai ka zuba shi a jikin ganye guda ɗaya. Dama kowane ganye ya ɗauki sunan Allah ƙwara takwas takwas. To amma na ƙarshen na guda 12n, na ganyen guda 12n, za ka rubuta mai sunan Allah ƙwara 11. To za ka ga sunan Allah ya cika. Sai ka shanya shi sai ya bushe. Idan ya bushe to shikenan sai ka nemo kayan haɗinsa. Kayan haɗinsa da ake nemo, to wato za ka ɗan murza shi sai ya bushe. In ka shanya shi ya bushe, ka ɗan murza shi, to shikenan sai ka samo musɗaka, sai ka samo jawi, sai ka samu turaren da ake ce ma ruhul jinni. In ka samu wannan turaren ruhul jinni, musɗaka, jawi, sai ka haɗa su waje ɗaya da wannan ganyen, sai ka cakuɗa su, sai ka dake shi kai mai dakan hayaƙi. Kullum da safe kawai ka hayaƙa jikinka. Bayan ka yi sallar asuba da safe, kullum ka ɗauka ka hayaƙa jikinka ga wannan buƙatan da kake nema. Ko wani matsayi ne aka cire ka.
Da Allah ka ɗauki wannan ganyen kana amfani da shi, wannan haɗin da na maka bayani akan shi. Da Allah ka yi amfani da shi tsawon kwana 11, bi iznillahi ta'ala bukatan ka zai biya. Allah ya samu dace. Don Allah a jarraba wannan sirrin, wallahi kowa ya jarraba zai farin ciki. Ko baka neman matsayi, baka neman wani kasuwa komai, kana zaune haka abubuwa sun tsaya maka, al'amura sun cakuɗe maka, ka samu taɓarɓarewar lamari, to ka jarraba wannan kawai. Allah zai kawo maka hanya, Allah zai fitar maka mafita, kuma za ka samu abun yi, kuma insha Allah ta'ala Allah zai yaye maka damuwanka. Allah ya samu dace.